Abin da ke tafa da ni, na ji daɗin an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Wannan shugabanni da duka Umar ɗaya kafa da sauran permanent sakatare, mun yi ma Allah godiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan mukamin da aka ba su jiba girman Allah da girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su taimaki mutane ba kasi san zuciya ba. Abinda wannan gwamnatin ta taho da shi kenan. Kuma ina ƙara ba da shawara, matasa na jihar Katsina ƙirgaggu ne, a tsaya a diba wanda ke da kasuwanci a tsare shi a ba shi kasuwanci, wanda bai iya kasuwanci ba a koya mai kasuwanci, mai kasuwanci a ƙara mai ƙarfi. Ni shawarar da nake ba Dr. Dikko Umar Radda kenan a nan jihar Katsina. Ni ne wanda ake ce mana Nazifi Aliyu Alis Chicago Kohon Marusa.
To su matasa, wane kira za ka yi gare su wajen?
Ina so kuma an ɗauki abu an ba mutum ya riƙe amana, kada mutum ya je ya shaye-shaye na banza, ya tsaya wurin kasuwar shi kuma ya riƙe amana kan kasuwa ce, Allah zai mata albarka. Ko naira 5 gwamnati ta baka, in ka riƙe gaskiya Allah zai albarkance ka.